Assalamu alaikum, barkanku da sake ziyartar wannan channel namu. A yau kamar kullum na zaɓo mana wasu daga cikin house vocabularies, wato kalmomin da suke da alaƙa da gida. Dukanmu dai muna da gidaje, to daga cikin gidajenmu akwai abubuwan da muka san sunansu da Turanci, akwai kuma waɗanda bamu sani ba, wasu kuma daga cikin mu ma duka sun sani. To a yau kamar kullum na zaɓo mana waɗansu kalmomi wanda suke da alaƙa da gida. A gurguje za mu shiga cikin darasinmu kamar haka. Kalma ta farko ita ce air conditioner. Air conditioner wato yana nufin condition, Hausawa suna ce mai condition, wato yana nufin AC kenan wanda ake sawa a gida yana bayar da iska, air condition ko air conditioner, wato yana nufin condition. Kalma ta biyu ita ce appliances. Appliances yana nufin kayan aiki, kayan aiki na gida kowane iri ne yana bayar da ma'anar appliances. Kamar yanzu idan muka zo electronic appliances, akwai TV, akwai DVD, akwai woofer, akwai radio da sauransu haka, wannan electronic appliances kenan. Haka idan ka shiga cikin kayayyakin aikin gida ya akwai appliances kashi daban-daban, wato appliances yana nufin kayan aiki kenan. Kalma ta uku ita ce attic. Attic ko kuma garret. Garret, ita wannan attic ko garret yana nufin wani ɗaki ne da ake a ƙarƙashin marufi. Ƙarƙashin marufin gida, musamman gidaje masu bene, ɗan bar wani space ƙarami haka, wasu suna shiga su yi karatu a ciki, wasu kuma suna wani uzurukansu a ciki. To attic ko kuma garret yana nufin ɗakin ƙarƙashin marufi. Sai kalma ta huɗu ita ce awning. Awning wato yana nufin rumfa, kamar da ita ma ga ta nan dai za ku ganta a jikin foto, rumfar da ake a gaban gida haka bayan an gina gida, mutum ya shigo, kafin ya shiga ainihin cikin ɗaki ko kuma ainihin cikin falo na gida, ga shi akwai wata rumfa wanda take a bakin ƙofa. Kalma ta biyar ita ce back door. Back door yana nufin ƙofar baya kenan. Wannan mafi yawan manyan gidaje ana yin wannan back door ɗin, tana iya zama wani lokaci escape door ko kuma wani abu makamancin haka. Kamar gidajen manyan mutane idan ka je za ka gani bayan ƙofar da take babbar ƙofa ta gida wanda za su shiga da motocinsu ko kuma mutane haka normal za su riƙa shiga, ana yi musu ƙofa ta baya wanda wani lokaci in suna son su fita, ga wayansu kuma mutane sun zo suna jiran su, ba su so wannan mutanen su ɓata musu lokaci, sai su fita ta ƙofar baya. To back door ita ce ƙofar baya. Kalma ta shida ita ce backyard. Backyard wato yana nufin filin bayan gida kenan. Bayan apartment da mutum yake ciki, cikin wannan apartment ɗin nashi ko kuma cikin wannan building ɗin nashi, a kewaye da shi akwai wani fili. To filin bayan wannan gidan shine backyard. Backyard wasu suna amfani da shi wajen gina garden, wasu kuma suna amfani da shi a matsayin wajen shan iska kawai haka, za su zuba grass ko kuma su zuba kujeru ko kuma dai su yi decoration nasu yadda suke so. To backyard yana nufin filin bayan gida. Sai kalma ta bakwai ita ce front yard. Front yard wato yana nufin filin gaban gida. Filin gaban gida shi ma opposite ne na backyard kenan. Shi kuma ga ƙofar gida, ga wato ƙofar gida ta ciki kenan, ba ainihin gate ta waje ba kenan, ƙofar gida ta ciki akwai fili tsakanin wannan ƙofar falo da kuma ainihin gate na farko. To wannan filin da yake tsakani shine front yard. Kalma ta takwas ita ce baluster. Baluster. Baluster tana nufin madafar bene, wato idan mutum yana hawa bene akwai wani wajen da zai riƙa ɗaura hannun shi yana dafawa yana hawa yana hawa. To wannan wajen da zai riƙa ɗaura hannun shi, wasu suna yi na katako, wasu suna yi na ƙarfe, haka dai wasu suna yi ma na siminti da yashi haka za a gina ya zamanto ana dafawa ana hawa kan bene. To wannan abin da ake dafawan shine baluster, wato madafar bene, ko ma ba bene ba, wani suna yi a gaban gida haka, za su yi shi a matsayin abin da zai kewaye musu fulawa. Gashi nan dai shi ma akwai na ƙarfe, akwai na waya, akwai na aluminium, kala kala dai akwai. To wannan abin da ake yi shine baluster. Sai kalma ta tara ita ce courtyard. Courtyard. Courtyard yana nufin tsakar gida, filin da yake tsakar gida shine courtyard. Duk wani fili na tsakar gida courtyard ne. Kalma ta 10 ta ƙarshe ta ce carpet. Carpet. Carpet shi ma yana nufin carpet dai wanda muka sani ana shimfiɗawa a cikin ɗaki ko a falo. To wannan carpet dai da muka sani shine carpet.
To, anan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Ku danna like, ku danna subscribe, sannan kuma ku share.